Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 13. Kuka mai tsanani na yi ta yi da na tuna duk abin da ya faru da ni ɗin ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Da na ji maganar shi to da ban samu kaina cikin wannan halin ba. Ina cikin wannan kukan, sai kuma wasiƙar kwanaki komai sai an yi min a gidan da ba ni da dangin iya bare na baba, bayan kuma ga halin da nake ciki. Da sauri na sauko da ƙafafuwana daga kan gadon. Karo na farko da na yunƙura don karɓar hidimomin da suka shafe ni daga hannun masu yi min su. Jiri ne yake ɗiba na tamkar zan faɗi. Ga kuma duhun da ke saukowa yana neman ya rufe min idona, abin da ya tabbatar min da cewar akwai yunwa mai tsanani a jikina ta kwana da kwanaki. Amma ban fasa canza shimfiɗar gadon da nake yi ba. Tsohuwar ta shigo, riƙe da kwanukan da ta damo min. Tana ganina ta yi maza ta kama kiran Mari, ka ga min ja'irar yarinyar nan ba ta zo ta yi aikin nan ba har kin miƙe. Na ce a'a babu damuwa, bar ta kawai zan yi. Ke ma ki ajiye min kunun kawai zan yi sauran abubuwan. Ku je ku ji da wani wuri, ai na riga na ji sauƙi, na gode maku. Ta ce min to. Ta juya da sauri tamkar ba tsohuwa mai shekaru ba ta tafi. Tana barin ɗakin ina sauri kwanon kunun na nufi kicin ɗin da ke nan wurin nawa, na juye shi, ya bi ruwa na wanke kwanon na kife na shirya wa kaina abin da zan ci. Ina aikin ina tabbatar wa zuciyata, ya zama dole in koyi jarumtaka, in koyi tsayuwa da ƙafafuwana, in rinƙa yi wa kaina abin da ya dace. Ba wai in kwanta kawai a langaɓe komai sai an yi min ba. Wani dole ga mai yaron ciki, ko ga mai laulayi, bayan shi mai abin ya yi watsi da ni, da cikin nashi ya yi tafiyarsa, ya bar ni tsakanin kulawar mutanen da a yanzu ba zan iya bar musu amanar kaina ba, saboda halin da nake ciki da barazanar da ke tsakanina da Lare. Ina aikin abin da zan karya da shi ina tunanin hanyoyin da ya kamata in bi wajen ganin na taimaki kaina. Duk da dai na san ba wani abu nake da shi na kare kaina ba, sai dai kawai zan tsaya in ga duk wani abin da za a yi min to ba zai zamo cikin abin da za a bar ni in ci ba ne. A haka cikin rashin jin daɗi da rashin kuzari, na shirya wa kaina miyar wake, don ina yin sha'awar sha, musamman da yake na san ina buƙatar wani abin da zai ɗan riƙe min cikina. Sai da na gyara tsaf na tsaya na gyara kicin ɗin, saboda ƙyar tsarin shi ba zai iya bari na in bar shi cikin ƙazanta ba. Na gama kintsa komai na tsaya ina kallon ko'ina cikin madubin da ke kicin ɗin. Canzawar da fuskata ta yi ya ɗan razana ni. Kwana da kwanaki ko na yi wanka ba na shafa mata mai, balle in tsaya yin kwalliya. Ina tsaye gaban madubin ina tunanin kalmomin Lare. Mace ba ta mallakar wani abin da ya fi fuskarta da jikinta daraja, don haka ki yi gyara ki yi kwalliya. Munanan mata ma a yau suna tilasta wa kansu yin kyau, to balle ke kina da sauran jiki mai kyau, fatarki ma mai kyau ce. Ɗan gyara kaɗan za ki yi ki zama sarauniyar kyau. Na sa hannu na shafi fuskar tawa, wacce a yau ban ji daɗin ganinta ba, saboda ganin yadda tukunyar hancina ya ƙara kauri, idanuwana da ke waje suka ƙara firfitowa. Kan da kai na yi na sa hannu na ɗau tiren abincin da na gama shiryawa, na nufi wurin dining. Na zauna ina karyawa tare da tunani cikin raina, ina ma dai a ce yadda Kabiru Modibbo yake da irin arzikin nan nashi yana da lokacina. Ina cikin karyawar na ji gabana ya yi mummunar faɗuwa, a dalilin hango wani envelope da na yi ajiye a kan gadona, wanda kafin in shiga kicin na tabbatar da cewar ba ya ajiye a wurin. To yaushe aka kawo shi? Wane ne kuma ya ajiye shi? Ba tare da na ji lokacin da ya yi hakan ba. Waɗannan su ne tambayoyin da suka zo cikin zuciyata. Ban tsaya bai wa kaina amsar ba na miƙe tsaye cikin natsuwa na nufi ƙofar falon da zai shigo da kai nan sashin da nake. Na yi leƙe ko zan samu in hango wani wanda ganin shi zai ɗan bani wani haske. Babu kowa, ban hango kowa ba, sai dabbobi da ke kaiwa da kawowa a inda aka killace su. A hankali na juyo nan na dawo ɗakina. A zuciyata dai faɗi nake yi, o ni Rahina tawa ta same ni. Lare ce mai wannan wasiƙar ko wane ne? Wa ya kawo min ita? Ita da kanta ne ta shigo wurina? Na yi ta leƙe-leƙe har ƙarƙashin gado, babu inda ban leƙa ba. Babu kowa, babu kuma wata alama ta wani ya shigo, sai dai kawai ga wasiƙa ajiye. Na yi kamar in yi biris da ita, in ƙi ɗauka, ko ma in bar wannan ɗakin in canza wani. Tunda ga wuri nan da yawa, shi ma mai gidan ya jaddada min cewar duk sashin da na ga ya yi mini.
To nawa ne zan iya buɗewa in shiga. Don haka kar in takura wa kaina da zama wuri ɗaya. Har zan bi wannan shawarar in bar wasiƙar nan, na jiyo ban ma taɓa ta ba balle in je ga buɗewa, in ga abin da zai dame ni. In tafi wani sashen kawai in yi zamana. Sai kuma na ga to ai hakan ba shawara ba ne, tunda za a iya bi na can inda nake ɗin. Musamman ma da yake ban san wane ne ya ajiye min wasiƙar ba. Don haka sai na ga babu abin da ya dace in yi illa in ɗauke ta in buɗe in ga me ke ciki. Barin kashi a ciki ma ai ba ya maganin yunwa. Rashin ɗaukar wasiƙar ba zai kawar da tsoron da ya riga ya kama ni ba. Don haka na miƙa hannuna na ɗauki envelope ɗin. Na juya shi a hannuna, bakin shi liƙe ga kuma adires har da kan sarki a bayan shi. Sunana ne a jiki. Tabbatar dai kenan tawa ce. Bisa wannan dalili na kawar da duk wani shalelen ko tsoro, na yage bakin envelope ɗin na jawo takardar da ke ciki. Na jawo ta na buɗe da nufin ganin abin da ke rubuce. Sai dai maimakon in ga an yi rubutu, sai na samu zanen kan yarinya da zanen katun mai ɗauke da fuska mai zubar da hawaye. Na zuba wa kan nan ido ina kallon shi cikin zuciyata na yi tunani, to kaina ake nufi ko nawa? Nan take zuciyata ta tafi ga tunanin wanda ya min wannan aiken. Saboda a sanina dai Ladi ba ta taɓa yin wani abin arziki a makaranta ba, balle in yi tunanin ko ita ce ta yi zanen da na zurfafa cikin wani tunani. Sai na ga ai ni ban taɓa ganin Ladi riƙe da biro ko fensil da nufin yin rubutu ba, balle in shaida yadda rubutun nata yake. Abin da na sani shi ne, komai Ladi za ta yi in dai ya shafi takarda to ni take baiwa in yi mata. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Na rufe wasiƙar na maida ita cikin envelope na wuce. Na buɗe wata jaka na ajiye ta. Na nufi cikin toilet da nufin yin wanka. Cikin zuciyata dai na san tunanin da nake ciki ya fi gaban in faɗi wane iri ne. Bayan fitowata daga wanka na zauna gaban madubi na yi shafe-shafe, na yi gyara na yi kwalliya tamkar ba ni da wata damuwa. Na tsaya gaban madubi, na kallo kaina, na yaba da abin da na gani cikin zuciyata. Na sake tuna wasu kalmomi amma wannan karon na Yaya Buhari ne, shi ya faɗe su a lokacin da Inna ke ta nanata lalle ne a yi min aure don rufa min asiri, kar a zo a ɓata min suna a yi min sharrin da zan rasa ma'auri. Ya kalle ta kawai ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Haba Inna, yaya kike wannan magana haka? Me zai sa ki yi wa Rahina wannan tunanin? Ba zan kuma." Ban kai ƙarshen tunanin nawa ba ƙarar wayar da ke ɗakin ta katse ni da kukanta. Wayar da kafin 'yan ɗin nan na ɗauka kurma ce ba ta da wani amfani, saboda ban taɓa jin motsinta ba. Na zuba mata ido ina kallon ta tana ta faman ruri, yayin da zuciyata take ta faman kaiwa da kawowa. Ɗauka zan yi ko bari? Na dai tabbatar kawai mai aikin wasiƙar nan ne yake nema na ta waya. "Ɗauki ki ji abin da za a gaya miki." Umarnin da ya fito daga cikin zuciyar tawa kenan, wanda ya ƙarfafa min na je na ɗauke ta. Ina kaiwa kunnena sai na ji an ce min, "Amarya, amarya kenan, amaryar ƙamshi. Ƙamshi kina nan dai kina cin amarcinki da tsinke ko? To, yaya bebi na? Kina nan kina kula min da shi ba? Ki fa kula min da shi, ki kula min da shi, kar ki yarda ya samu matsala." Gaba ɗaya hankalina da tunanina a kan shi yake. Shi ne tunanina, shi ne farin cikina, shi ne zai zamo magajina. Kar ki yi wasa da shi don shi ne Kabiru Modibbo, shi ne asalin Modibbon, kin ji ni ba? Ban tanka mishi ba, ban ce mishi komai ba. Shiru na ina sauraron shi. Har ya yi ya gama ya saki 'yar dariya, 'yar ƙanƙanuwa cikin farin ciki da nishaɗi. Kafin ya ci gaba da cewa, "Ɗa namiji nake so don ki samu gara in sanar da ke, don kar ki ce ban gaya miki ba." A hankali na maida kan wayar na ajiye cikin zuciyata ina cewa, "O ni Rahina tawa ta same ni. Wani yake jaddadawa ɗa namiji yake so, wataƙila ga zaton shi uwa ke halittar abin da ke zaune a cikin cikinta, ko in ma haifi mace yaya zai yi da ita?" Ina mai da kan wayar a mazauninta na yi maza na yi waje cikin kuzari da walwala tamkar dai ba ni da wata matsala. Gaba ɗaya ɗakunan da suke wannan sashin na bi su ina dubawa, sun kai matuƙa wajen kyan tsari. An ƙawata su matuƙar ƙayatuwa da kayayyakin alatu na jin daɗin da ke tofar da zuciyata tana cikin nishaɗi ko begen abokin rayuwa. Ina tsaye cikin wani ɗaki wanda ya kai matuƙa wajen kyau tsari gaba ɗaya kayan da yake cikin shi ruwan ƙwai ne da aka yi mishi ratsi da ruwan gold. Hatta gadon da abin shimfiɗar shi sun yi matuƙar dacewa da ɗakin.
Na matsa jikin gadon in shafa shi saboda sha'awar da ya bani. Karo na farko a rayuwata da na yi wani abu ya ɗarsu cikin zuciyata, na kuma tabbatar sha'awa ne. Ina ma dai Kabiru yana da lokacina.
Da nan ɗakin za mu rinƙa zuwa muna kwana. Na yi maza na juya da nufin fita daga ɗakin, saboda yin hakan ne kawai nake ganin zai rage min damuwar da na shiga. Sai kawai idanuwana suka faɗa kan wani ɗan ƙaramin ashtray ɗauke da kwalin sigarin Benson a cikin shi, ga kuma 'yar laita mai ɗaukar hankali. Ɗan teburin da suke kai ya ƙara jan hankalina, na yi maza na isa gare su. Lokacin ne na ji zuciyata tana ƙara faɗin sigari. Na sa hannu na ɗauki kwalin tare da laitan. Na zaro kara guda ɗaya na kunna wutar laita na kunna shi. Na riƙe shi a tsakanin 'yan yatsuna, tamkar yadda nake ganin mashayanta suna yi. Cikin zuciyata dai daɗi nake ji, ko da dai na san shan ki yana da illoli masu yawa, waɗanda ba su misaltuwa, to amma kuma ba zai hana ni yarda da cewar akwai nishaɗi mai yawa cikin al'amarinki ba. Ina cikin wannan hali ne na sake jin wayar da ke ɗakin tana yin ƙara. Da sauri na saki karan sigarin, na nufi inda take ƙarar, don in sake jin abin da zai gaya min. Ina kai ta kunnena sai na ji an ce, "Rahina amarya." Aka ɗan yi murmushi, kafin aka ce amaryar da babu ango a kusa da ita. Ta ɗan yi wata irin dariya kafin ta ce, "Tsut tsut tsut, amarya ta sha ƙamshi. Abin tausayi, ƙuruciya ba ta yi magani ba. Tunda iyaye sun sanya son zuciya cikin al'amarinsu, sun ɗauke ki sun bai wa Kabiru Modibbo, gogaggun mata ma yaya suka ƙare da shi, balle ke. Na tausaya miki, tausayi kuwa mai yawan gaske, don za ki wahala. Kuɗi dai za ku same su tunda akwai su, amma shi kam ba za ki same shi ba, ba za ki same shi ba Rahina." Na yi maza na shanye tsoron da na ji lokacin da na ji muryar mai maganar. Ban bari tsoron ya bayyana a furucina ba, sai na ce mata, "Wace ce ke? Wane karambani ne ya shigar da ke cikin lamarina da har za ki ce kina tausayina?" Ta ce, "A'a, Rahina kin yi baki ne haka?" Na ce, "Dama da bakina, wataƙila ke ce ba ki san ni ba, shi ya sa nake so in sanar da ke wace ce ni." Ta ce, "A lallai, to ni wace ce? To mu bar wannan, na bugo ne in ji yaushe za ki fara rage min dukiyata da take wurinki. Kin san dai ba za ki ci bilis ba ko? Za ki zauna lafiya a gidan nan ne in har za ki yarda da sharuɗɗan da zan saka miki. Ko da komai dai kin san Kabiru nawa ne ni." Na yi ajiyar zuciya a hankali cikin nutsuwa na ce mata, "Ko a jikina in dai har ni zan ci gaba da zama a ciki ku kuna waje, ni matar shi ce ta aure, ku kuwa na banza, to ba zan taɓa ɗaga ido in kalle ku ba balle in lura da yawanku. Sannan maganar yarda da sharaɗi naki da zan saurara a kan zaman aurena, don haka ma zan gaya miki, kar ki sake jin tausayina tunda ko ba komai mijin ne kawai ba ya tare da ni. To masu.